An fasa yin taron mahaddata karatun Kur'ani 22 ga watan nan, kuma an ɗaga shi na dindindin sai baba ta gani. A yayin da mutane 23 suka rasa rayukansu a garin Kano, 48 suka ji ciwo bacin da wata gingima katuwar mota ta bi ta kansu ta yi hatsari. Ban fara Quranic Festival, ko in ce taron da aka canja suna da Quranic Festival zuwa Quranic Convention, wato taron mahaddata Qur'ani. Kamar da kowa sani, kamata ya a wannan taron ranar 22 ga watan Fabrairu ɗin nan, wanda mutane da yawa sun yi booking fa, sai ɗazu ɗazun nan kwatsam fa da ta fito daga fadar mai martaba sarkin musulmai na cewa fa an ɗaga wannan taron na dindindin. Inda a layin farko yayi godiya, sannan annabi ya ce fa an shirya ne domin a tara manyan hafizan karatun Qur'ani daga ɓangare da dama na Najeriya, wanda ba ma iyaka Najeriya ba, har wajen Najeriya. Amma mutane sun yi wa abin karɓar da ba su taɓa yin zato ba. Kun gani, mutane 60,000 za su yi participate. A cikinsu akwai hafizai 30,000 da kuma sauran 30,000. To duba da yawan mutanen fa, iyakacin mutanen da a tantance ma fa sun haura 500,000 kamar yadda kuke gani. Kuma sannan suka ƙara cewa akwai malaman duk duniya da suka so su ma fa su shigo cikin wannan lamari. Kai mai gani nan kusa ce a taƙaice dai wannan yawan mutane da kuma abubuwan da ba su shirya ba ne fa yasa dole dole a ɗaga wannan taron. Amma dan Allah a yi haƙuri a gafarce su, za a dawo a yi shi. Idan ba ku manta ba, da wannan taron ya jawo ku ce fa akwai manyan malaman da suke bin bayan shi, akwai kuma malaman da ba ma su son a yi shi. To hakan ne yasa wasu suke murna da fasawar, ko in ce ɗaga shin, wasu kuma suke baƙin ciki. Ɗaya ɓangaren kuma, a yau mutane 23 ne suka rasa rayukansu a garin Kano, 48 suka ji ciwo suna gadon asibiti. Wanda hakan ya faru a ƙarshen flyover ɗin Muhammadu Buhari, wato flyover ɗin Hotoro kenan. Binciken da ya nuna cewa fa direban ne fa ya rasa control ɗin motar tashi fa yayin da yake gudu. Wanda nan take mutanen da suka rasu aka tafi da su, sauran kuma aka kai su asibiti. To da haka Allah subhanahu wataala ya cikin wanda suka gamu gidan gaskiya, wanda kuma suka da marasa lafiya Allah ba su lafiya. Amma ba abin tambaye shine, me ra'ayinku? Magana ta gaskiya, haɗari bai da daɗi, haɗari bai da daɗi. Musamman ma an ka duba ta ɓangaren ƴan uwan mamatan. Al misali, ɗan uwanka ya fita kasuwa, wani mijinki ne, wani ma magidanci ne, ma mahaifiyarka ce, ƴar uwarka ce ta fita wani unguwar ne ko har wani ta dawo fa. Kwatsam ba sallama, ba rashin lafiya, ba komai, wannan mutuwa tana da matuƙar ciwo a ciki. Kawai sai dai kaga an kawo maka dawo, a dawo maka da gawar mutum, ko kuma a kira ka a ce maka ɗan uwanka yana asibiti bai da lafiya, kai ta takamaimai wannan da ya fita yanzu. To ma in ma rashin lafiya ne, an ji ya accident da sauri da sauƙi za a ce akan a ce ya mutu. Shugaban Road Safety da ya ce fa wannan motar ta hatsarin fa katuwar dab ce wanda aka cika ta makil da passengers da kuma kayayyaki. A cikin wanda hadarin ya haɗa da su fa, passengers ne guda 71, 67 daga cikinsu manyan mutane ne, guda huɗu ne kaɗai ƙananan yara. Kamar da na gaya muku da farko ce nan za ta iya haɗarin ma ya haɗa da magidanta, wani ma mijin wasu ne, mahaifiyar wasu ne, ƴar uwar wasu da sauransu. Kuma abin ya faru ne a ƙarshen gadar Baba Buhari, wato gadar Hotoro kenan, a da nan take aka tafi da gawawwakin aka gaba da su, sauran kuma aka kai su can asibitin Murtala Muhammad da ke Kano. Ya faɗa sun ce labari suke su ne fa kamar ƙarfe 9:50, a inda a cikin minti 10 suka tura ma'aikatansu. Aka dai tura ma'aikata suka ƙarasa wajen ƙarfe 10, kun ga minti 10 ta aka samu damar ceto waɗanda suka ji ciwon da suka rauni, wanda kuma suka rasu aka samu aka gaba da su, aka fara neman yan uwansu. Wanda suka rasa rayukansu a wannan abu, Allah subhanahu wataala ya jikan magabata, ya jikan yan uwa, wanda kuma ba su rasa rayuka, wanda kuma suka ji ciwo Allah ya ba da lafiya. Allah subhanahu wataala ya kaɗe tsaye da asara, ya kaɗe gaba, ya kaɗe mu da ku baki ɗaya. Allah samu dace.